Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.
Uba, idan ɗanka yana yin wani abu, kai masa faɗa. Wannan lelin baban da kuke kallon sa, mawaki ɗin nan da kuke ga Lilin Baba, mahaifinsa alkali ne a garin Gwoza. Lokacin da ya tafi Kano karatu, ya je karatun abin da ba shi ba, da ya tashi zuwa gidan, mahaifinsa ya zo da kuɗaɗe, inda baban shi ya kore shi a gida da sauransu da waye-waye, duk gaba ɗaya dalilin da ya sa ya yi wuf kenan.
Wani malamin addini ya bankaɗo asirin Lilin Baba, kamar yadda malamin ya bayyana cewa an kori Lilin Baba a gidansu ne. Mahaifin Lilin Baba ya kori jarumin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood kuma mawaƙi Lilin Baba daga gida ne. Dalilin da ya sa Lilin Baba ya dawo Kano da zama, a cewar malamin. Idan ba manta ba, akwai wani fim da Lilin Baba ya taɓa samarwa, wato producing fim ɗin da ake mai lakabi da Wuf. Malamin ya bayyana cewa abin da ya faru da Lilin Baba a gaske kenan, shi yasa jarumin kuma mawaƙin ya je aka yi mai wannan fim ɗin, saboda mahaifin Lilin Baba ya ga ɗansa ya dawo gida da kuɗi, dalilin da yasa aka kore shi kenan daga gida. Shi kuma Lilin Baba yana ganin cewa yana da kuɗi, shin me yasa za a ci zarafinsa? A cewar malamin, mahaifin Lilin Baba ya bayyana cewa bai san a ina ɗansa ya samu wannan kuɗi da ya zo da su gida ba. Irin arzikin da Allah ya wa Lilin Baba, mahaifin ya bayyana cewa bai san ya aka yi ya samu wannan kuɗi ba. Dalilin da ya sa kenan mahaifin Lilin Baba ya rabu da Lilin Baba, ya ban mai gida, kuma aka fi fifita ƙannensa a kansa. Ga dai cikakken jawabi daga bakin malamin.
Uba, idan ɗanka yana yin wani abu, kai masa faɗa. Wannan lelin baban da kuke kallon sa, mawaki ɗin nan da kuke ga Lilin Baba, mahaifinsa alkali ne a garin Gwoza. Lokacin da ya tafi Kano karatu, ya je karatun abin da ba shi ba, da ya tashi zuwa gidan, mahaifinsa ya zo da kuɗaɗe, ya zo da kayayyaki. Mahaifinsa ya ce, yaushe na kai azancin da tun na tashi, tun Allah ya halice ni, ban taɓa faɗawa cikin cin dukiyan da bai kamata ba. Na yi alkali, na yi kaza, ban ci haramun ba, ban karɓi dukiyan kowa ba. Yanzu na yi ritaya, ina zaune lafiya lau. Kai ka zo min da wannan dukiya lokaci ɗaya, ban san ta ina ka samu ba. To da kai da dukiyanka da kuma ka tashi ka bar min gida. Abin da ya gaya masa, da kai da dukiyanka ka tashi ka bar min gida, shine sanadiyan kauransa Kano. In ka gan shi ya zo gida, ya zo gaida abokanin zamantakewa na yau da gobe, amma ubansa ya zo ya ce cewa ga alfahari yake da ubansa da kaza, babu, ba shi ba ne. Wannan ne yasa da ya zo yayi kaset na wuf akan iyayensa ne, ya kaset na wuf. Lilin Baba akan iyayensa ne ya kaset na wuf. Wake waken da ya ta yin a wuf da ababen da aka yi a wuf, abin da ya faru da shi ne. Kai na baka dama ka je ka kalli wannan kaset, ka zo ka bada labari abin da na faɗa. Inda baban shi ya kore shi a gida da sauransu da waye-waye, duk gaba ɗaya dalilin da yasa yayi wuf kenan. Wannan shine, an kore shi a gida, an ci mutuncinsa, duk da yana da kuɗi, duk da yana kaza, an fifita sauran kanninsa akai. Ai shi ma abin da yake sana'a ne, haka yake nuna wa duniya. Dan me za a ci mutuncinsa? Uban da ya san abin da yana yi, ba za ka zo da dokin kara zuwa cikin gidansa bai tambaye ka ba. Dokin kara, barantani tayan moto, moton taya. Dan in ya shigo sai, ina ka samu tayan nan? Haka ake mana. Ina ka samu taya? Sai ce na abokin na karo, mayar masa, zo ka zauna nan, mayar masa kafin ka shiga gidan nan. Ko ya koma, shine uba. Amma a ka samu taya ne? Ina samu taya, dama amalanke na ma babu taya, bari a sa masa, an dora wa amalanke. Gobe yaro na.
Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.